Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. Shugaban Hukumar Agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nemi amsa tare da hukunci bayan dakarun Isra'ila sun kashe Falasɗinawa ma'aikata da jami'an jinya a Gaza. Shugabar masu tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen, wadda ke gaba a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe a Faransa, ba za ta yi takara ba. A Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta kama wasu gwamman mutane da hannu dumu-dumu a satar ɗanyen mai. A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙasashen AES sun sanar da ɗora sabon harajin 0.5% ga kayan ƙasashen waje da za su shiga ƙasashen ƙungiyar.
Abu ne wanda yake ya cancanta, saboda duk ƙasashen duniyan nan waɗanda suke cikin gamin haɗa kai cilal ne sai sun ɗauki nauyin wa'ansu hidimomi.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labarin duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Shugaban Hukumar Agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nemi amsa tare da hukunci bayan dakarun Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 15 ma'aikata da jami'an jinya a Gaza. Tom Fletcher ya ce an gano gawarwakin ne ranar Lahadi binne cikin wani kabari. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya na daga cikin gawarwakin. Ma'aikatar Lafiya ta Gaza ta ce sama da mutane 1,000 sun mutu sakamakon hare-haren Isra'ila bayan komawar Isra'ila yaƙi a tsakiyar watan Maris.
In Gaza today, Red Crescent
Wakilin BBC ya ce yau a Gaza ƙungiyar agaji ta Red Cross tare da jami'an jinya sun bayyana alhininsu yayin da aka binne takwas daga cikin abokan aikinsu. Hamas ta bayyana kisan a matsayin laifin yaƙi. Ƙungiyar Red Cross ta ce akwai buƙatar kare jami'an aikin agaji ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa. 'Yan sanda suna yi wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tambayoyi bayan da aka kama wasu manyan muƙarrabansa biyu bisa zargin ƙulla haramtacciyar alaƙa da Qatar. Shi da kansa dai baya cikin waɗanda ake tuhuma. Jam'iyyar Likud ta Mr. Netanyahu ta soki kamen, tana mai cewa wani ɓangare ne na bita da ƙullun siyasa. Tun da farko Firaministan ya zaɓi wani tsohon kwamandan sojojin ruwa, Eli Sharvit, a matsayin sabon shugaban hukumar leƙen asirin cikin gida ta Isra'ila, Shin Bet. Kotun ƙolin ƙasar dai ta dakatar da korar tsohon shugaban hukumar yayin da take duba halaccin korar tasa. Shugabar masu tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen, wadda ke gaba a zaɓen shugaban ƙasar Faransa da ke tafe a shekaru 2 masu zuwa, ba za ta tsaya takara ba bayan kotu ta same ta da laifin almubazzaranci. An yanke wa Ms. Le Pen hukuncin zaman gidan yari na shekaru 4 wanda aka rage rabi sakamakon samunta da karkatar da kuɗaɗen Majalisar Turai don amfani a Faransa. Za ta yi rabin shekarun a ɗaurin talala. An haramta mata tsayawa takarar neman mukamin gwamnati har tsawon shekaru 5. To amma wato 'yan majalisa daga jam'iyyarta sun ce tana yanayin rikici, yayin da lauyan da ke kare ta ta ce za su ɗaukaka ƙara. Labaran duniya kuke saurare daga sashen Hausa na BBC. Shugaban jam'iyyar Ms. Le Pen, Jordan Bardella, ya wallafa saƙo a shafukan sada zumunta inda ya kiran a fita zanga-zangar lumana saboda hukuncin da aka yanke mata. Jam'iyya mai mulki na ci gaba da fuskantar suka ba wai kawai daga masu tsatsauran ra'ayi ba. Rahotanni sun bayyana yadda mataimakin firaministan Faransa ya ce ya damu ƙwarai da kalaman. 'Yan gurguzu a Faransa sun ce ya zama dole a mutunta hukuncin kotu. To amma 'yan siyasa masu tsatsauran ra'ayi a Turai sun yi Allah wadai da shi.
Eric Ciotti is no ally of Marine Le Pen, but the former leader of a rival party.
Wakilin BBC ya ce Eric Ciotti, wanda baya goyon bayan Marine Le Pen kuma tsohon shugaban jam'iyyar adawa, ya fusata da hukuncin wannan rana. Wani shugaban addini a birnin Mandalay ya ce halin jin ƙai a birni na biyu mafi girma a Myanmar ya yi matuƙar taɓarɓarewa bayan girgizar ƙasar da aka yi a ranar Juma'a. Mutane sun kwashe kwanaki 4 suna kwana a tituna. Wani da aka zaro daga cikin ɓaraguzai ya ce ya ɗauko hayar motar tonon ƙasa don ya gano gawarwakin abokan aikinsa. Shugabannin sojin Myanmar ba su ce komai ba game da bala'in da ya faru. To amma sun kai wa ƙungiyoyin 'yan tawaye hare-hare ta ƙasa a yankin da ya fi fuskantar girgizar ƙasar. Wata ƙungiya ta bayyana yadda jerin gwanon sojoji ya mata lugudan wuta a yankin Sagaing. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a tsagaita wuta don a raba kayan agaji.
In Bangkok, 800 miles away from the epicenter, officials said that teams have been unable.
Wakiliyar BBC ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a Bangkok, mil 800 daga tsakiyar inda ibtila'in ya faru, jami'ai sun ce sun kasa gano alamun masu rai daga cikin waɗanda baraguzan suka binne. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Wani shugaban addini a birnin Mandalay ya ce halin jin kai a birni mafi girma na biyu a ƙasar Myanmar ya yi matuƙar taɓarɓarewa bayan girgizar ƙasar da aka yi a ranar Juma'ar da ta gabata. Mutane sun kwashe kwanaki 4 suna kwana a kan tituna sakamakon mummunar ibtila'in da ya afkawa ƙasar. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugabannin gwamnatin mulkin sojin Myanmar sun ce ya zuwa yanzu dai fiye da mutane 2,000 ne aka san sun mutu, amma ana ganin adadin ya zarta haka. Yunkurin bayar da agaji ya samu cikas sakamakon lalacewar tituna da gadoji da layukan dogo, sannan akwai katsewar wutar lantarki da layukan sadarwa. Taimakon ƙasashen waje dai ya fara isa ƙasar, amma yunkurin gano mutanen da ke raye a ƙarƙashin baraguzan gine-gine ya fara ja da baya. Mai magana da yawun ƙungiyar agaji ta Red Cross, Maria Manrique, ta bayyana halin da ake ciki a yankin Yangon.
For the past 3 days, we've had very serious problems with electricity and water. Most
Ta ce cikin kwanaki ukun da suka gabata muna fama da matsalar rashin wutar lantarki da ruwan sha. Yawancin mutanen garin Yangon sun shafe kwanaki ba su da wutar lantarki. Duk wani abin da ya shafi wutar lantarki da sadarwa da ababen more rayuwa da wuraren kiwon lafiya sun durƙushe, wasu ma sun lalace baki ɗaya.
Care facilities are completely overwhelmed, if not destroyed.
Shugabannin mulkin Myanmar dai sun yi gum da bakinsu game da girman barnar da girgizan ƙasar ta yi. Yanzu haka sun kaddamar da hare-hare ta ƙasa kan ƙungiyoyin 'yan tawaye a yankin da bala'in ya fi shafa. Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi kira da a tsagaita wuta domin a samu damar raba kayan agaji ga waɗanda ibtila'in ya ritsa da su.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To daga Myanmar za mu je Najeriya. Sojojin Najeriya sun kama wasu mutane 39 da ake zargin barayin man fetur ne tare da tarwatsa wuraren tace man ta haramtacciyar hanya 18 a ci gaba da yaƙi da satar ɗanyen mai a yankin Neja Delta. Mutanen da aka cafke sun daɗe suna cin karensu babu babbaka a yankin. Wani lamari da ake ganin shine babban dalilin da yasa ake samun raguwar man da Najeriya ke haƙowa a kowace rana. An gudanar da samaman ne da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro, inda aka gano tare da ƙwace sama da lita 60,000 na kayayyakin man fetur da dangoginsu. Ga rahoton Imam Saleh.
Sojojin sun ce sun kama wata babbar mota mai tanka biyu mai ɗauke da lita 18,000 na ɗanyen man fetur a hanyar Ochokocho da ke ƙaramar hukumar Etche. Kazalika sun kama wata da ke ɗauke da man dizal na sata, duk da cewa waɗanda ake zargi guda biyu bayan sun ga jami'an tsaro sun tsere. A gefen kogin Imo masu maman sojojin da sauran jami'an tsaro ya kai ga bankaɗowa tare da lalata wuraren da ake tace man ba bisa ƙa'ida ba, da duro-duro da tukwane da masu tace ɗanyen man ta barauniyar hanya ke amfani da su wajen gudanar da wannan harka tasu. A dajin Rumuekpe da ke ƙaramar hukumar Ahoada ta Gabas da ke jihar Rivers ma, an tarwatsa wasu wuraren haƙar man ba bisa ƙa'ida ba a nan ma, tare da gano sama da lita 2,800 na man fetur ɗin da ba a kai ga tacewa ba. Wannan ɗanyen mai da ake haƙowa ko kuma sacewa da kaɗan da kaɗan dai na matuƙar illa ga yawan man da ake samarwa a Najeriya, wanda da shi ne ƙasar ta dogara wajen tafiyar da al'amuranta.
Masana na cewa kusan kashi 90 cikin ɗari na ɗanyen man da ake sacewa ana sayar da shi ne a kasuwannin duniya, inda matatun man fetur a yankin Balkans da Singapore ke kan gaba wajen sayen sa. Najeriya dai ta kwashe shekaru da dama tana fafutukar ganin ta daƙile matsalar satar mai, wani abu da har yanzu ba a kai ga kawo ƙarshen shi ba. Wasu masana na ganin cewa cin hanci da rashawa da rashin tsari da rashin ingantaccen tsaro a wuraren haƙar man na taimakawa wajen ci gaban wannan matsalar. A shekarar da ta wuce, Hukumar Kula da Albarkatun Man Fetur ta Najeriya ta yi ƙiyasin cewa ƙasar na yin asarar kusan ganga 200,000 ta ɗanyen mai a kowace rana, daidai da sama da dala biliyan 10 a duk shekara sakamakon ayyukan satar mai a yankin na Niger Delta mai arzikin man fetur. A shekarar 2022 ne dai gwamnatin Najeriya ta ƙulla yarjejeniyar miliyoyin daloli domin sanya ido a kan matatun man fetur ɗin na Najeriya da tsohon ɗan tawayen nan na yankin da ake kira Government Tompolo, kuma bayanai na cewa a yanzu ana samun sauƙin satar man.
A gaishe da Imam Saleh. To har ila yau muna Najeriyar. Yayin da ake ci gaba da Allah wadai kan kisan da aka yi wa wasu mafarauta 'yan arewacin Najeriya a jihar Edo, Majalisar Dattawan Najeriya ta ci alwashin samar da doka kan ƙungiyoyin tsaro da na sintiri da kuma na wato na mafarauta a ƙasar don magance ɗaukar doka a hannu. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Barau Jibrin shi ne ya bayyana haka a lokacin da gwamnan jihar Edo ya ziyarce shi a Abuja don sanar da shi halin da ake ciki kan lamarin. Ya ce gwamnan ya tabbatar da kama mutane 14 kuma za a kawo su Abuja don fuskantar tuhuma a gaban kotu a makon nan. Ga dai abin da ya shaidawa Khalifa Dokaji.
Na farko dai tunda abin ya faru muke ta magana da shi a waya akan yadda me ya faru kuma ya za a yi. Bayanai dai sun fito kan yadda abubuwan suka faru wanda kowa ya sani. Muka ce to babban abu shine a wannan hali da ake ciki abin da ya faru ya faru, amma ba a ji daɗin abin da ya faru kuma ba za a taɓa jin daɗin abin da ya faru ba. Babban abu shine a kama waɗanda suka aikata wannan laifi kuma a hukunta su a bisa tsarin doka ta ƙasar nan. Sannan kuma a nemi yadda za a taimakawa ainihin wato iyalan da suka bari a baya. Tunda abin nan ya faru ana ta ƙoƙari kuma an kakkama su kuma ana kan neman duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamari.
Kamar mutum nawa ya ce maka sun iya kamawa tun bayan faruwar lamarin kawo yanzu?
Ana gaya mun an kama mutane 14, 14 kuma za a kasa nan Abuja a ci gaba da bincike. Wannan lamari dai shi shugaban ƙasa ya damu a kai, mu kullum muna wata magana a kai don muna ta ba mu ji daɗi ba kuma ba za mu yarda ba sai an kamo waɗanda suka aikata wannan laifi sannan kuma an hukunta su. To shin dai zai mun bayani ya ƙara jaddada mun halin da ake ciki kuma ya yi alƙawarin cewar ba zai huta ba har sai an kama duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamarin.
To akwai waɗanda suke su sun samu rauni a lokacin da aka yi wannan abu, kamar su wace irin kulawa yake cewa ake ba su?
Eh to gaskiyar magana mun fi magana akan waɗanda suka yi raunin, kuma dai ya ce mu duk abin da ake ciki ya ɗau wato gabaran yin duk abin da ya dace, wanda na tabbata su ɗin ma suna cikin waɗanda yake kula da su. Na ƙara jaddada masa cewar an san waɗanda suka riga suka rasu ba za a yarda da su ba, amma babban abu shine ya zama na kanta an kama waɗanda suka aikata wannan laifi kuma an hukunta su domin ya zama izina ga wasu irin masu wannan halin, sannan kuma a ganyen da za a bi a taimakawa iyalan waɗanda wannan abin ya shafa. Kafin ma magana akai shi ma already ya riga ya magana akai.
To kamar yanzu kai abu daga ɓangaren ku na majalisar dattawa, kamar wane mataki kuke shirin ɗauka a kai na ganin cewa an samar da tsari na yadda za a kare afkuwar irin wannan gaba da kuma yadda zai zama na cewa walau su daga ɓangaren 'yan bijilanti ɗin da kuma mafarauta an samar da tsari da za a ringa tafi da shi bisa tsarin doka?
Na yi la'anci waɗannan mutane, na la'ance su abin da suka yi ko na la'ance irin wannan hali nasu. Dan dai ma kawai yanzu ma ana hutun sallah ne. Da ba hutu da tuni mun kawo wannan da asa da aka yi majalisa kuma an tattauna akai kuma ɗau matakin da ya dace akan tsarin majalisa. To amma muna koma shine abin da mu fara tattauna akai. A kawo yanayi ta yadda ba zai sake faruwa ba. Ta yadda duk abin da ya shafi haka majalantai ɗin nan ya zama na samu tsari tsayayye wanda zai kula da ayyukan da suke yi, wanda zai kuma dinga duba abin da ake yi, wanda kuma hatta kansu mafarauta wannan abu ya zama izina, ya zama abin da za mu tsaya mu ga kan cewar Irin wani abu mai sake faruwa a ƙasar nan ba, insha Allah.
Sanata Barau Jibrin kenan, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar. Kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta hanyar intanet a bbchausa.com. Za mu je Jamhuriyar Nijar. Ƙasashen AES sun sanar da ɗora sabon harajin 0.5% ga duk kayan ƙasashen waje da za su shiga ƙasashen ƙungiyar da suka hada da Mali da Burkina Faso. Shugaban ƙungiyar Assimi Goita na Mali ne ya sanar da wannan sabon haraji da suka ƙaddamar. Sai dai matakin ba zai shafi ƙasashe mambobin ƙungiyar ba, ƙasashe masu amfani da tsarin kuɗin bai ɗaya na sefa. Dr. Abdullahi Soli, masani kan tattalin arziki a Nijar, ya yi ma Illa Isufu ƙarin bayani akan wannan mataki.
Wani sabon haraji ne na Duwan da dukkan ƙasashen duniya wanda ba cikin ƙasashen UEMOA guda takwas. Kenan aka huda ukun nan da ita Malin da Niger da Burkina, sauran ƙasashe biyar na UEMOA su ne ba su cikin wannan tsari na ɗaukar kuɗi aka kawo kaya daga ƙasashensu aka shigo cikin wannan ƙasashen guda uku. Amma sauran ƙasashe na Afirka da sauran ƙasashe na duniya, dukkan ɗan kasuwan da ya yi oda kaya daga wa'annan ƙasashe wa'anda suka fita daga cikin biyar ɗin da suka saura na UEMOA, to kayan shi in suka zo bakin boda bisa abin da aka saba ɗauka, to kuma sai ya ba da 0.5% na abin da ake ce ma prelevement confederal.
To kamar me ke amfanin yin hakan ga gamayya ta ƙasashen IOS? Menene alfanun shi, menene amfanin shi ga ƙasashen?
Saboda taimaka ma gaman jungo na tahiyar wannan. Saboda duk ƙasashen duniyan nan waɗanda suke cikin gamin haɗa kai na ƙasashe, cilal ne sai sun ɗauki nauyin wa'ansu hidimomi na wannan haɗa gwiwa, na wannan haɗa kan. To tun da kenan haɗa kai ne, kenan cilas sai an samu wani abin da za ya yin zaman jam'i.
To Doktor, ko hakan kawo ya cancanta?
Abu ne wanda yake ya cancanta. Akwai cibiyoyi da za su iya kafawa nan gaba. Ana iya a yi majalisa ta dipitoti waɗanda ya shafi ƙasashen nan guda uku. In aka kafa ta kuma aka samu mata wurin zama in Niger, in Mali, in Burkina, kenan tilas sai ta samu wurin zama, ɗakin taron za ta yi ko sai ta samu ma'aikata. To duka wannan ɗaukar nauyinsu ta yaya za a yin shi? Ta irin wannan kuɗaɗen wanda suke kuɗaɗe ne na Gambiza. Ɗauki fasfor wanda za a yi na dukkan ƙasashen guda uku, shi ma ba cikin kuɗin Nijar za a ɗauka ba a yi shi ko kuɗin Mali, a cikin irin wannan kuɗaɗe. To shi yasa wannan ɗaukar kuɗin na Gambiza yake da amfani saboda a ɗauki nauyin ɗawainiyar ita kanta haɗin gwiwai.
Dr. Abdullahi Soli, masani kan tattalin arziki a Jamhuriyar Nijar. Kuma daga Nijar ɗin za mu sake komawa makociyarta Najeriya. Inda mahaifin mahardacin Alƙur'anin nan da 'yan bindiga suka sace a jihar Katsina tare da mahaifin nasa ya bayyana wa BBC yadda zamansu ya kasance a hannun masu garkuwa da mutane shi da 'ya'yansa shida. Kimanin makonni 2 da suka wuce ne dai aka sace Alaramma Abdulsalam Rabi'u Faskari, wanda ya zama gwarzon gasar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa da aka yi a jihar Kebbi tare da mahaifinsa da 'yan uwansa bayan gwamnan jiharsa ya karrama shi. Malam Rabi'u Zakariya Faskari shi ne mahaifin nasa da aka sace su tare a yankin Faskari. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Umar Mika'il dangane da yadda zamansu ya kasance a can da kuma yadda suka kuɓuta.
Lokacin da muke wurin su a ɗaki muke rufe, akan fitar da mu wani lokaci rana guda a fitar da musu guda mu biya bukatun mu, mu fitsari mu dawo. Wani lokaci muka samu abinci ba ruwa, wani lokaci muka samu ruwa ba abinci. Ni ɗaya ne da 'ya'yana guda bakwai. Cikin 'ya'yana na guda bakwai ba wanda zan cewa ya yi ya yi, ba wanda zan cewa bari ya ki bari. To haka dai muka zauna a irin wannan rayuwar. Mun je mun yi jinga da su ta abin da za a ba su, ba su yadda da abin da za a ba su ba. Da muka je ƙarshe dai Magana da muka yi da su ta ƙarshe ita ce, take ce mana mutanen ku na can gida sun taya za su ba da 1,100,500. Yanzu ba za mu yadda da wannan ba, sai dai ku san yadda za ku. Muka ce to mun ƙara 500. Suka ce sun yarda, amma dai mu je mu saurare su. Ran Talata muka yi magana. Talata, Laraba, Alhamis, duk ba wanda ya zo, ba mu ga kowa ba. Har sai ranar Juma'a muna ta addu'a a cikin ɗaki, muna ta yi Allah Ubangiji ya sa ran Juma'a gari na wayewa aka ce mana mu hito mu tafi. Muka fito muka taho, sai su annan sojojin nashi shi wato ɓarayin su suka ɗauko mu, sojojin shi wannan suka ɗauko mu daga can inda muke dajin mun haye, suka zo suka kawo mu wani gari ake cewa unguwar Tsamiya. Mun yi awa 4 muna tafiya cikin daji, cikin ƙungurmin daji.
Wannan duka a cikin jihar Katsina ne kenan ko kuwa?
Cikin a'a, jihar Zamfara ne.
To.
Tunda ai abin ba cikin jihar Zamfara ya faru ba.
Eh, a ina ne?
Ya faru ne a nan Yankara, jihar Katsina. Sai shi wancan ɓarawon ya zo ya ƙwace mu daga hannun waɗannan waɗanda suka kama mu, ya je da mu can saboda ya fi su ƙarfi.
Ma'ana ya ƙwace da ƙarfin tsiya ko dai suka yarjejeniya?
Da ƙarfin tsiya, sai dai ba su kashi ba, sai dai sa aka yi musu bola da kwata-kwata, sannan ya tafi da mu. Mun yi awa 3 cikin dare muna tafiya, ba mu san inda muka nufa ba. Wani bai kashe fitila suke yi. Su biyar, babur biyar ne suka ɗauke mu, mu bakwai. Wallahi malam, gudun da suke ya ɓaci ba hankali cikin dare. To da aka yi haka nan aka kawo mu nan unguwar Tsamiya aka aje mu, sai aka ce to ku nemi masu babura su kai ku gida Faskari. To mai babur ɗin da ya ɗauko mu shi ke ba mu labarin cewa ai yau da daddare an kashe Yalo, shi wannan mai wannan dabar.
Wanda ya ƙwace kuɗin?
Wanda ya ƙwace mu, eh. Ashe shi yasa su wannan yaran nashi Allah ya kwato mu da addu'o'in al'umma da al'umma da addu'o'in 'yan Najeriya da waɗanda ba 'yan Najeriya ba, don wannan abin ya yi yawa wallahi tallahi malam. Allah ya sa wannan suka ɗauko mu suka kawo mu gida daidai ƙarfe 11 ana shirin tafiya masallaci.
Wannan kamar nawa ga azumi kenan wannan rana da kuka kuɓuta?
28 ga watan azumi.
Na gane.
Allah ya mana wannan mafita kuma muka fito lahiya lau, babu wani yaron da ya taho ba lahiya ko wani, sai dai ɗaya da ya ɗan ji rauni a gwiwa.
To malam, na ji kana bayanin cewa kamar 'ya'yanka gaba ɗaya bakwai ɗin ko kuma shida ɗin duka 'ya'yanka ne ko kuwa?
Duka 'ya'yana ne. Ka san abin da aka yi, akwai ɗaya ɗana wanda aka yi musabakar karatun Alƙur'ani da shi a Kebbi. Sai na ɗaya, ya yi na ɗaya a Najeriya gaba ɗaya. To da aka yi na ɗaya can sai aka ba shi mota. To aka zo sai aka wuce da ita Katsina. To nan gwamna ya ce to a zo a karrama shi yaron a ba shi mota. Saboda haka na ebi yaran na sauran har da shi ciki muka tafi. To mun je ne wurin dawowa ne mun an so motar mun taho. Wurin dawowa ne wannan ibtila'in ya same mu da ni da su wannan yaran nawa har da shi wannan ɗan takarar. Lokacin da nake musu ‘'ya'yana ne sai ai ta mamaki, ya za ka yi haka kwashi ‘'ya'yanka gaba ɗaya ka ce? Nace to ai su kaɗai zan kwasa.
Su 'yan bindigan ne suke tambaya?
Eh, waya za a bi in ce da ‘'ya'yana ne? Nace to ‘'ya'yana, to sai in ce ‘'ya'yanka ne? Ba zan ce ‘'ya'yanka ba ne ba. To ka ji wannan dalilin ne yasa wannan al'amari ya auku a haka.
To malam, ganin wannan lamari ya faru har da cikin azumi, ban sani ba yaya rayuwarku ta kasance misali game da azumin, kun samu kun yi azumin kuwa ko kuwa?
Ba da ma mutum ya azumi tunda ba abinci sai an ga dama a baka, sai an ga dama a baka ruwa ka sha, kuma abincin da za a baka ko wurin ba ma a sahur, tunda su ba su ba da sahur din ko da buɗe bakin. Sai sun ga dama da kamar ƙarfe 10 na rana su kawo maka abinci ka ci. In baka ci wannan abincin ba, babu wannan wanda zai kawo maka. Kuma ban da wannan, tana yiwa su baka abincin ƙarfe 10 da rana, su baka abinci da la'asar ƙarfe 4, kuma daga nan ba su ƙara baka wani abincin sai gobe. Kaga ba da za a mutum gudanar da azumi.
Haka ne. To malam, su ya kuka gansu suna yin azumin su ko kuwa?
To wasu suna cewa suna yi, amma dai ba na gaskiya ba. Tunda akwai wani wanda yake mana shi wallahi yanzu ya kai shekaru 28, amma bana azumin shi 5, lokacin daidai ana azumi 17. Nake to baka lafiya ne? Yace a lafiya ce lau, wallahi shi dai bai ba. Ai ki tambaya ta wasu azumin da bai yi ba sai ya rama? Nace eh, sai ka rama shi kuma sai ka yi kafara.
Kaje da muka da shi.
To malam, yanzu ganin cewa kun je, musamman kai wanda kana ɗaya daga cikin jagororin al'umma, ganin cewa ka je ka ga yadda 'yan bindigan nan ke gudanar da harkokinsu da sauransu, ban sani ba ya ka fahimci irin girman matsalar da kuma in za ka ba da shawara misali ta yaya za a kawo ta.
Gaskiya wannan matsala ba karama ba ce ba. Su dai waɗannan mutanen ba su jin tsoron gwamnati yanzu ko kaɗan. Saboda su ba a kai masu hari. Sai dai su in sun kawo a kare. Ko kariyar ba gwamnati ke yin mafi yawanta ba. Sai an haɗa da 'yan sa kai da 'yan banga da sauransu. To duk wanda ka sani ka ce kana gaba da mutum sai ya kawo maka hari, sai ya kawo maka hari sannan ka ƙoƙarin kare kanka. Kuma baka da makami kamar nashi, kai kuma ba kama da tunanin wata rana za ka kai mashi hari, to ba da za a yi galaba kan shi. Ka ji da al'amarin yake.
Misali lokacin da kuna tare da su wani abu makamancin haka ya faru, kamar an kawo hari haka ko wani abu?
Su ba a kai musu hari, sai dai su kai, ba wanda ke kai musu hari ko talakawa ko kuma gwamnati, ba wanda ke kai musu hari. Harin da ake kai musu na jirgi ne, jirgi ko kaga ba ya tantance komai tun da su a ƙasa suke. Kuma sai a yi wata ɗaya ko biyu ko uku ma ba a kai masu harin ba.
Malam, ku kamar kwana nawa kuka yi a hannunsu idan za ku iya lissafawa?
Kwana 18 muka yi a hannunsu. Ba wanka ba wanki, rigar nan da ke jikinka ita ke nan gare ka.
A duka tsawon kwanakin gaba ɗaya?
Eh, duka tsawon kwanakin ba wanka ba wanki ba alwala. A tun da kai alwala da ruwan sai ka rasa na sha.
Bayan Allah ya sa kun kuɓuta ɗin, ban sani ba ko kun haɗu da jami'an tsaro haka ko wasu jami'an gwamnati?
Ni ban haɗu da jami'an tsaro ko jami'an ba, ban yi magana da kowa ba, ba wanda ya zo ko ya je cikin su.
Saboda haka kana iya cewa kamar ya ɓangaren ku da iyalai da 'yan uwa ne kuka yi ƙoƙarin kuɓutar da ku?
Allah dai ne ya kuɓutar da mu da addu'o'inku, saboda ba wani wanda ya kawo wani abu ya ba da. Haka nan Ubangiji Allah ya sa ran nan aka wayi gari an kashe shi, to wannan kisan nashi shi yasa suka firgita suka ɗauko mu suka rabo da mu daga can suka kawo mu gidajen mu. Amma dai cikin su ne bandit ɗin suka kawo mu gida, amma ba mu san ɓangaren su ne ko ɓangaren abokan gaba su ne can wa'anda suka kisan.
Na To malam, daga ƙarshe zan so in ji shawarar da zaka iya bayarwa misali tunda ka ga abin misali da idonka da sauransu, misali ta wace hanya kake ganin ya kamata a bi wurin daƙile wannan matsala?
Ba mu san ko su waye ba. Yanzu dai an farko an ba su sun yi ƙarfi, ƙarfin da kuma karya suna da wuya. In an ce sulhu za a yi da su, sulhun da ake yi da su ba a an san makamansu sai a bar su da su. In aka sulhu ba a an shi makami ba kamar ba a yi ba. In aka ce za a yi yaƙi da su, to kuma yanzu ba kayan da za a yaƙe su saboda nasu sun fi na wannan mutanen yawa. Sun yi ƙarfi ƙwarai a cikin dajin nan.
Malam Rabi'u Zakariya Faskari, shugaban majalisar malamai ta Jibwis a ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina ta Najeriya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To idan kuka garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com. Labarinmu na kai tsaye yana cewa kotu ta haramta wa Marine Le Pen tsayawa takara har shekara 5. Sannan akwai wani labari da ke cewa abu huɗu da suka fito sakamakon kisan matafiya a jihar Edo. Mun kuma wallafa wato ramuwa ko sitti Shawwal wanne ya kamata a fara. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da Lawal Suleiman, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.